Suka da ɓatanci da ɗaya daga cikin fitinannun jaridun na ƙasar nan, wato Sahara Reporters, suka yi gare shi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne mai ciwo ƙwarai da gaske, abu ne mai muni sosai da sosai, wanda ita wannan la'antacciyar jarida ta wallafa game da ɗaya daga cikin 'yan ta'addar ƙasar nan wanda ya fitini Najeriya, Sunday Igboho, wanda a yanzu halin da ake ciki ma ba magana ce ta shari'a ba, shari'a ta ƙare. Domin wani labari mai daɗi kafin mu ji wancan abin da su shi wannan la'antaccen ya yi, a duk da yake kyautuwa ya a ce in fara faɗin abin da ya yi ɗin da suka yi ɗin, daga baya sai in faranta mana da wancan albishir. To amma saboda ɗaukin hukuncin da aka yanke masa, na ga in fara magana a kansa. A halin da muke ciki yanzu an tura shi gidan yari, kotu ta yanke masa, ko kuma dai me ake ciki dai yanzu haka yana gidan yari, ko da a ce an ɗaga shari'a zuwa wani lokaci, wallahu alam. Na san dai shari'ar Nnamdi Kanu an ɗaga ta zuwa wani lokaci, to amma shi ɗin abin da rahotanni suka nuna, Sunday Igboho an tura shi gidan yari, kotu ta tura shi da safen nan a yau ɗin da muka tashi da wannan rahoto mai daɗi. To game da wannan la'antacce Sunday Igboho, cikakken ɗan ta'adda wanda a bisa tsarin ƙasa yana ɗaya daga cikin tsageru masu fafutuka na ɓangarewa gami da kafa wata ƙasa a wannan ƙasar, wanda ya saɓa dokar ƙasa kuma ya yi amfani da hanyar ƙarfin tuwo tare da ɗaukar makamai gami da kisan gilla, safarar makamai masu hatsari daga wata ƙasa zuwa ƙasarmu Najeriya ba tare da sanin hukuma ba, da dai manya-manyan laifuka wanda ya cancanta a masa mummunan hukunci game da su waɗannan miyagun ayyuka da ya aikata. To a jiya wannan tsinanniyar jarida ta wallafa cewa wai wannan mutum Sunday Igboho wanda aka kama yana ƙoƙarin guduwa, wai kamar Annabi Muhammadu ne wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina. To mu lura sosai da sosai, akwai wata mummunar manufa a ƙarƙashin wannan maganar. Domin wasu za su iya zaton cewa sun faɗa ne ko da wata manufa ta izgili, to wannan ba shine manufarsu ba a wannan karan. Duk da dama dukkan masu yin ɓatanci ga addini suna da muguwar manufa, to amma dai wannan manufar ta Sahara Reporters wata manufa ce mummuna wacce a ƙarƙashinta akwai wata wato ajanda wacce ake so a cimma. Magana ce ta ya za a taso da rikicin addini a ƙasarmu Najeriya. Tun daga rikicin su 'yan SARS ana ta ƙoƙarin hura wuta, ya za a yi 'yan arewa su fusata, ko ya za a tumɓuke gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko a yi wani abu wanda 'yan arewacin Najeriya za su fusata su bore a yaƙi, daga nan a hargitsa wannan gwamnati, ko kuma a'a, shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yi wani abu da ta yiwu zai iya afkawa wasu daga cikin 'yan kudu. To daga nan gurin sai Amerika ta sa baki, sai ka ji an dawo ana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kyauta ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a tsige shi, ko da wani abu wanda shi ne dai suke sa rai ya faru bayan sun taso da irin waɗannan fitintunu. To magana ta gaskiya, wannan magana da aka yanzu an yi ta da wata mummunan manufa kamar yadda muka faɗa, kuma suna so su alaƙanta ayyukan ta'addancin da shi wannan yake, zagi suke so su yi, dama ba su fito da zagin fili ba, ba su fito da zagin fili ba, sai suka yi ta bayan gida. Domin Sunday Igboho dai gwamnati ta ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, ga kuma laifukan da aka tuhume shi da su. To a matsayinsa na wanda ya gudu yake so ya tafi wani gari, ta za a yi su nema wa wannan mugun aikin da ya yi wato wata fuska da za su alaƙanta irin ayyukansa da irin ayyukan da musulunci, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi na hijira. Igboho su amfani da wannan damar wajen su zagi fiyayyen halitta, su nuna cewar ai dama irin waɗannan ayyuka ba wani abu ba ne ba, gashi ma Annabi Muhammad ma ya yi, shi ma yawa Ƙuraishawa tawaye, har gashi sun nemi su kama shi hijira, to shi ma Sunday Igboho ai irin haka ne. Abin da suke so su nuna kenan. To magana ta gaskiya, wannan ni a ganina wajibi ne ga gwamnatin Najeriya, lokaci ya yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran mahukunta Waɗanda suke da faɗa a ji, sannan manyan arewacin Najeriya waɗanda suke amsa sunan musulmai, da manyan kudancin Najeriya waɗanda suke amsa sunan musulmai. To fa wannan abin da ya faru wajibi ne a gare ku ku tashi tsayin daka, ku yi amfani da wannan mulki na demokuraɗiyya, ku yi amfani da dokokin da ƙasa ta tanada na kiyaye mutunci na wanda yake da kima ba tare da duba da wani addini yake yi ba. Ku yi amfani da wannan doka da ƙasa ta tanada wajen ku ga kun hukunta Sahara Reporters. Yin shirunku akan abubuwan da Sahara Reporters suke yi na yaɗa ɓanna har aka zo wannan gaɓar, idan kuka shiru, to muna masu tabbatar muku da cewa waɗannan maƙiyan naku za su iya amfani da wannan damar su tumɓuke ku daga kan mulki. Me yasa na ce za su ga bayan ku, za su iya cin nasara a kanku? Domin suna so su mai da wannan abu a matsayin wato wata siyasa da za su yaƙi tunanin musulman Najeriya, su tada yaƙi a kai, domin sun san cewa in aka taɓa fiyayyen halitta, musulmai ba za su lamunta ba. Zan yi amfani da wannan damar wajen jan hankalin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ka sani cewa wannan mulkin da Allah Subhanahu wata'ala ya baka fitina ne. Rayuwarka a matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya halitta ya kawo ka wannan duniyar, ba wai don ka zama shugaba kawai ba, a'a, don ka bauta masa. Ka sani cewa akwai wata tuhuma a gabanka, akwai wata kotu mai girma a gabanka, ita ce kotun Allah Subhanahu wata'ala, wacce ta fi kotun Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai wasu masu tsaro a kanka wanda ke kula da duk abin da kake aikatawa kuma suke rubutawa, wanda sun fi duk wani wanda kake tsoro daga cikin wato mahukuntan da ke kewaye da kai a cikin gwamnatinka, daga jami'an tsaro da masu riƙe da madafai na iko, waɗanda watakila za ka nemi yardarsu kafin ka zartar da wani hukunci. To ka sani cewa akwai mala'iku suna tattare da kai, kuma akwai ranar da Allah zai ɗauki ranka ka koma zuwa gare shi, a inda ba kujerar mulkin Najeriya, babu sojojin Najeriya, babu 'yan sandan Najeriya, babu Amerika, babu Rasha, babu Majalisar Ɗinkin Duniya, babu Faransa, babu duk wata ƙasa wacce take da iko a matsayinta na ƙasa ta tankwasa wani shugaba akan ya yi wani abu wanda ya dace da manufarta. A ranar nan mulki gaba ɗaya na Allah ne. Ranar da Allah zai tsaye da kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya tsayar da kai a gabansa, ya ce ya aka riƙa cin mutuncin fiyayyen halitta, aka riƙa cin mutuncin annabi na a lokacin mulkinka, amma baka ɗauki mataki ba. Baka da harshe ya kai shugaban ƙasa da zaka cewa Allah ai an fi ƙarfinka ne bayan da za ka yi. Shin matakin da kake ɗauka akan 'yan bindiga da ke ɗaukar makami su je su kashe mutane da sunan addini, wato 'yancin 'yan ta'adda da makamantansu, wannan abin mataki ne da zai wa wasu daga cikin maƙiya arewacin Najeriya daɗi? Ba zai musu daɗi ba. Amma dole a haka ake yi, kuma ake bin ta wasu hanyoyi da dokar da maƙiyan suka sanya, da ita ake yaƙar su, ake amfani da ita ake yaƙar dukkan wani ayyuka na ta'addanci. To kaga kenan wajibinka ne ya kai shugaban ƙasa wannan lokacin kai amfani da ita wannan demokuraɗiyya da dokokin da tsarin mulki ya baka na hukunta duk wanda ya ci mutuncin wani mai girma. Wannan ba wai iya Annabi Muhammad ba, ko da Annabi Isa ne, wani dai mai girma da al'umma ta raja a kan darajarsa, wani ya fito ya ɓatanci a garas, dokar ƙasa ta tanadi mabiya wannan addinin su ɗauki mataki na doka, su nemi gwamnati ta bi musu haƙƙinsu. Me zai hana a kai amfani da wannan damar da kai da waɗanda suke cikin gwamnatinka wajen hukunta Sahara Reporters akan wannan mummunan lafazi da ta furta akan annabin da kake sa ran cetonsa ranar gobe alkiyama? Da haka kana da dama, idan baka da dama kai tsaye, to kana da damar hukunta Sahara Reporters ta bayan gida a bisa dokokin da ƙasa mulkin Najeriya ya tanada. To saboda haka muna kira da a ayyana wannan gidan jarida a matsayin gidan jarida da ke tada tarzoma, wanda yake tada zaune tsaye. A yau na yi imani inda a ce za a samu wani gidan jarida a nan arewacin Najeriya ya faɗi wannan magana akan Annabi Isa alaihi salam, Ya kwatanta wani mutum da gwamnati ta yadda ɗan ta'adda ne, wani ya fito ya ce ai daidai yake da Jesus. Ba na ji Kiristocin Najeriya tun daga kan ƙungiyar CAN da mabiyansu da ma wasu ƙungiyoyin za su bari a zauna lafiya. Da yanzu sun cika social media da surutu. Da yanzu gwamnati ta tun jami'an tsaro sun je sun kai farmaki akan wannan mutumin. To me jawo haka? Sakacin manyanmu na arewa da tsoron su yi magana kar a ce su masu tsatsauran ra'ayin Islama ne. Na'am, dole ne a irin tsarin da ake ciki a yanzu a Najeriya dole a yi taka tsantsan. Ina goyon bayan gwamnati. Ba zai yiwu gwamnati ta fito da manufofi na addini a Najeriya na addinin da shugaban ƙasa yake a kai ba, tare da domin ƙasa ce da ta haɗa tsakanin musulmi da kirista da pagan da duk wani ɗan adam wanda ke ƙarƙashin inuwar tutar wannan ƙasa tamu mai albarka. An gina tsarin mulkinta akan cewa za a ba wa kowane ɗan ƙasa haƙƙinsa ba tare da duba da wani addini yake a kai ba. Kaga kenan idan aka ce kasancewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari musulmi ya saka wata manufa ta addini wajen hukunta wani da ya ɓatanci ga addinin musulunci, babu shakka duniya za ta sa ido a kansa, za a tuhume shi da tsatsauran ra'ayin Islama. To amma muna ba da shawara kamar yadda muka faɗi a baya, hakan ba zai hana a biyo musu da salon da suka amince salo ne ba, wato a bi wani tsari na doka wanda dama ya tanadi hukunci akan waɗannan mutane a hukunta su da shi. Saboda haka wannan magana magana ce mai muhimmanci da ya kamata a ce an duba ta. Baya ga haka, ina da hasashe game da waɗannan abubuwa da suke faruwa na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Najeriya. Magana ta gaskiya, akwai laifin mu kanmu musulmai. Babban laifinmu shine mun bar kyawawan ɗabi'u wanda addinin musulunci ya tanadar mana, mun bar halaye na ƙwarai waɗanda waɗannan halayen namu su ne za su sa mu yi kwarjini a idon dukkan wani kafiri. Ya zama da cewa addininmu yana da ƙima, ko da wani zai iya faɗin wani abu akan addininmu zai ji tsoronmu. A yau mu kanmu a tsakaninmu kanmu ba haɗe yake ba. Yau al'ummar musulmi an waye gari in banda hassada da baƙin ciki ga juna ba abin da muke wa juna. Ɗan uwa ne na jini baya son ɗan uwansa ya ci gaba. Malamai sun ɓaci da soke-soke, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wancan. A yau mu kanmu mabiya, inda wani malami zai zo yake gaya maka matsayin manzon Allah, ya zo yana ba da tarihin manzon Allah, bai zama dole a saurare shi ba. Amma daga zarar ya fara ba da labarin ƙanzon kurege ko ya fara sukar wani malami yana caccakarsa, sai ga ana ta ihu ana kabbara. To don me maƙiyanmu ba za su ci galaba a kanmu ba? Saboda haka muna kira ga gwamnati da ta ɗau mataki. Sannan muna kira ga al'ummar musulmai baki ɗaya da ya zama dole, wajibi ne wannan, ba mustahabi ba ne, farilla ne a kanka, in baka yi ba ka wa Allah laifi. Wannan jarida Sahara Reporters a haƙura da karanta ta. Yanda aka yi wa Faransa muƙata'a, wajibi ne a yi wa Sahara Reporters tawaye. A daina siyan abin, a daina karanta jaridar su. Duk wanda yake following ɗin Sahara Reporters ya unfollowing, a daina bin su. Bayan nan kuma kai reporting ɗinsu. Wala Allah idan aka samu wani adadi mai yawa sun yi reporting, ƙarshe shafin Sahara Reporters musamman a shafin sada zumunta ya tafi kenan, domin za su rufe shi. Domin su dai 'yan Facebook 'yan kasuwa ne, suna duba abin da mafi yawan customers nasu da suke following ɗinsu suke so. Idan suka ga abin da ya saba wannan, za su ga bayan wannan shafi. Saboda haka al'ummar musulmi, gudunmawar da za mu ba addini shine mu je mu ainihin wato ko yi duk abin da ya kamata mu yi a rufe Sahara Reporters. Kuma lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta dakatar da ita. Ba wai gwamnati ta yi da manufa, duk da ke gwamnati ta fi ni sanin wannan, da manufar cewa ta taɓa addini ba, da manufar tana yaɗa abin da yake tada tarzoma a ƙasa. Domin yanzu abin da Sahara Reporters ta yi a yanzu, abin da zai iya tashin hankalin 'yan arewa su fito su tada rigima. Domin za mu ga cewa Sahara Reporters nan mamallakinta ba musulmi ba ne. To yana irin waɗannan kalamai, idan 'yan arewa suka fara zanga-zanga, 'yan kudu suka fara zanga-zanga, ko aka samu wani ya lallaɓa ya je ya amfani da wato makami ko wani abin ya kashe shi wannan mai gidan jarida, 'yan kudu suka ce ba su yadda ba, aka zo aka kama fitina, waye tada tarzoma? Shi wannan mai gidan jarida shi ya tada.
Kaga kafin a kai ga al'umma su fusata, a zo a samu wasu daga cikin mutanen fusatattu su je su ɗauki mummunan mataki wanda ya saɓa wa doka, hakan ya zo ya haifar da yaƙi a ban ƙasa. Wajibi ne gwamnati ta dakatar da wannan gidan jarida, ta ayyana shi a matsayin gidan jaridar da yake yaɗa tarzoma, yake janyo abin da zai gwama lumfashi, abin da zai janyo a zub da jina ne a cikin wannan ƙasar tamu wacce muke take kewaye da fitintunu kala-kala, wacce kuma ake ta ƙoƙarin a ga an yi maganin waɗancan fitintunu, amma wasu suke ƙoƙarin su dawo da ita. Wajibi ne gwamnati ta duba wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.